Ki koma Baucin nan ya fi miki alkhairi. In ma mu kin ce ba za ki yi APC ba, kina da matsala da wasu a APC. A matsayina na wanda nake ganin jaruma ce ke a fagen fito da mata, sannan da dukiyarki bata tsokane miki ido ba. Ne da Hajiya ta ki. Yanzu Hajiya yanda ka san shuɗiyar ta ma ba ma a ji kwata-kwata. Still zan ƙara baki wata shawara, tunda na baki waccan ni da ke baki ɗauka ba. Yanzu zan baki wannan shawarar, wala Allah tunda jikinki ya gaya miki an ce dama Hausa sun yi wata magana suka ce mummunar dabara ma dabara ce, in kai ba ta maka kyau ba insha Allah za ka canja wata.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati wa kalidni khairan minha.
Amma me ya faru ka shigo da wannan abu?
Kano ta haɗa hannun 'yan sari, Kano ta haɗa hannun butulawa, Kano ta haɗa hannun 'yan yankan wuta, jihar Kano ta haɗa tsarin da sai dai mu yi addu'a mu ce Ubangiji kai ka jarabce mu da waɗannan mutane. Allah sun buwaye mu, waɗannan mutane sun ishe mu. Ta ko ina yaudarar al'ummar jihar Kano take. Babu lalatacciyar gwamnati irin gwamnatin da za a kafa ta ƙasa da wata 3 ki yaudari al'ummar cikin wanda suka kawo ku, ku yaudari al'ummar da kuke mulka, ku zalunci al'ummar ku. Ba a taɓa lalatacciyar gwamnatin da 'yan cikinta suka zo ƙasa da wata 3 suke ƙorafi suke Allah i wadare da ita ba irin wannan gwamnati.
Ka a ce dan baba ka wannan maganganun a bakin ka ake ji, duba da al'ummar jihar Kano su suka zaɓi wannan gwamnati kuma suka kata kuma suke farin ciki da abubuwan da kake yi.
Ba wai a bakina ba, za ka iya a'a, bari an gaya maka wani abu. Tambaya, ai nan gidan rediyon Freedom ne. Na jefa maka ƙalubale, za ka iya irga mutum nawa ne suka fito 'yan cikin Kwankwasiya suka yi Allah ya wadare da ita? Za ka iya irga waɗanda suka yi maganar.
Ana ganin cewa wannan ba 'yan asalin tafiyar ba ne ba, 'yan yankan wuta ne yawancinsu.
Kai, ita fa Ita fa wannan to waye dan yankan wuta? Ko waye ba su za su ce yan yankan wuta ne shi. Idan yankan wuta ne an kai mai gidansu yankan wuta.
Ai ana ganin cewa ana ganin cewa al'ummar da suka fito domin a taimaka a kwato jihar Kano.
Da safe kana PDP, da rana kana NNPP, kai da Allah ka bani delivery da Ka bani ne deliverin saƙon da na ɗauko alaji. Akwai ɗan yankan wuta irin mai gidansu? Mutumin da da safe kana PDP, da rana kana APGA, da daddare ka karɓi kuɗin Atiku, an jima ka karɓi na Asiwaju, ka ce kuma za ka yi magana yankan wuta? Ai sunnar siyasar Kwankwasiya ce yankan wuta. Duk wanda suka raba sai sun yanke ma wuta. Ko ba hannunsa ake ba, duk Kano akwai wanda yawan jam'iyyu irin mai gidansu. To da haka wannan magana da ake jihar Kano ce an yaudari magoya bayan ma sun fito sun yi Allah ya wadare.
Ka a ce adawa ce ta rufe muku ido kuke faɗa wannan maganganu.
Nan buhun shinkafa aka dinga ɗauka ana ɗura, buhun da masara aka dinga ɗauka ana ɗura masa shinkafa.
A ga al'ummar jihar Kano nan suna ta farin ciki, ana raba musu buhun shinkafa da buhun masara.
Wannan al'umma amma ni a mazaɓata a mazaɓata ma sare-sare akai akai. So don haka wannan abin zan yi amfani da wannan damar na ɗan yi wa wasu gwano, wasu kuma na ɗan ja gefe na gansu ɗan yar dariya in ɗan murmushi. Saboda ba na mantawa akwai Hajiya Zubaida kilishin matasa. Wannan mata wallahi Allah ne shaida, na san za ta ga wannan bidiyon kuma za ta ji. Da ni da Honorable Musa Dante da Mustapha Haruna a mota ta na ebe su lokacin da ta tattaro kayanta daga PDP, an mata rashin adalci, an mata zalunci a tsarin Atiku, ta targato kayanta ta taho take shawarwarin za ta shiga Kwankwasiya. In baki manta ba, ni na zo ƙofar gidanki kika ce Honorable dan baba ne ku shigo, aka buɗe gate na shiga, na yi parking, kika yi mana tarba ta mutunci, kika ja mu har falanki. Na ce miki Hajiya na ji wani bakin labari, shin kina shanshane shanshanen komawa waccan ɗariƙar mayaudarar? Sai ta yi min dariya, ai mun riga mun ɗaura alƙawari da Madugu, ai mun riga mun ɗaura alƙawari da Abba Gida Gida, an yi photocopy, an yi rubutu, za a yi waye. Na ce Hajiya, ta ce, na ce na rantse da Allah Annabi Muhammadu sai sun yaudare ki. Ta ce kamar yaya? Na ce wannan mutanen bari an gaya miki ji wani abu, babu mutanen da suke yan yankan wuta, yan a targata a tattara irinsu. Hajiya ta ce a'a, ai sun aje alƙawari. Na ce Hajiya a'a, abin da nake so da ke, duk lalacewa akuya mara haihuwa fa tafi kare. Siyasar Baucin nan da kike yi siyasar gidanku ce, siyasar Baucin nan da kike yi siyasar ki ce. Ki koma Baucin nan ya fi miki alkhairi. In ma mu kin ce ba za ki yi APC ba, kina da matsala da wasu a APC. A matsayina na wanda nake ganin jaruma ce ke a fagen fito da mata, sannan da dukiyarki bata tsokane miki ido ba. Ne da Hajiya ta ki. Yanzu Hajiya yanda ka san shuɗiyar ta ma ba ma a ji kwata-kwata. Still zan ƙara baki wata shawara, tunda na baki waccan ni da ke baki ɗauka ba. Yanzu zan baki wannan shawarar, wala Allah tunda jikinki ya gaya miki an ce dama Hausa sun yi wata magana suka ce mummunar dabara ma dabara ce, in kai ba ta maka kyau ba insha Allah za ka canja wata. Akwai aminiyarki kuma shaƙiƙiyarki ƙawarki a wannan jiha ta Bauchi.
Ki koma harkar siyasar ki da Bauchi cikin rufin asiri. Idan ma mu ba za ki dawo APC ba, na roƙe ki Allah, na roƙe ki Annabi, ki dawo a ci gaba da wannan tafiya, domin na san wace ce ke, kishin al'umma kike yi, al'umma kika sa a gaba. Irin tsarin ku ɗaya da mai girma Kadimul Islamu, irin wannan tsarin shine tsarin Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, irin wannan tsarin shine tsarin Murtala Sule Garo. Allah ya ƙara musu lafiya da zaman lafiya, domin gwamnati ce za a kafa ta a jihar Kano free and fair. Za a yi kuɗa da da Allah ka ɗan saurara tukunna.
Dan baba, ka a ce maganar da ake raɗe raɗin cewa an ba ku kwangila domin ku zo ku tarwatsa kansu, shi kuke amfani da shi.
To menene kwangila? Alhaji, menene kwangila?
Duba da cewa layi ne abin akwai zai ƙara su kansu, duk wanda ba a yi wa ba sun ce musu zai zo kansu.
Mai mugun abu ma ya tallafa, ballanta ne da ɗauko zuma farar saƙa. Duk mutumin da ya ce dawo APC ya yi taimakon sa ne. Alhaji, su da ba su da jam'iyya, ƙungiya ce fa da su.
Ga ta jam'iyyar NNPP?
Siyasa za ta yi ba jam'iyya. Wa i gaya ma an kore su? Ka gaya min akwai duk zancen ma da ake baka sani ba.
A wannan zargi kuke yi. A wannan zargi kuke yi.
Ƴan ƙungiya ne fa, ba fa ƴan jam'iyya ba. Yau yau ɗin nan aka kira su aka taya su, za su ebi kayan su su koma ciki. Kowa ya san halin su. Babu siyasa mara alƙibla irin siyasar Kwankwasiya. Babu siyasar da ba ta da gaba irin tsarin Kwankwasiya. Da safe ya kai kusan, gobe ya kai kusan.
Duk irin tsarukan ci gaba da suke kawo wa al'ummar su na tallafi da makamantan abubuwa.
Wannan aikin ci gaba, Alhaji? Faɗa min aikin da aka yi na ci gaba.
Gashi na yanzu ana biya wa ɗalibai kuɗin makaranta, ana kai su waje karatu, ga tallafi, ga auren zaura, ga makamantan abubuwa nan, ga gari nan duk yayi tas-tas.
Tallafi ko kwarfewa? An kwarfe jama'a, Alhaji. Wa aka kai? Wa aka a'a ni tsayan gaya maka, ni dan sunna ne, bana sukan aure. Kowanne irin aure aka yi bana suka akai. Amma fa a dangane da ƙaryar da ake wa mutane ta an yi gari ya kaza, ka je ka duba ka gani Sabon Gari, Allah sai da aka kashe titi saboda shara. Ka je ka duba Kwandila, hanya ta ce wallahi sai da aka kashe titi saboda shara.
Duk gashi na yanzu an kawo MD ana ta gyara, Kano ta yi tas.
Ta haka ƙarya ce. MD ne yake shanye kuɗin diesel, Alaji. Ana ta fitar da kuɗin diesel. Kana ina ake zargi? Aka zo da shaida cewa ofis ɗin sakataren gwamnati diesel ɗin naira miliyan 19 ake sha a wata. Wanda yake a yau aka ɗauke NEPA, na rantse da girman Allah zama za a yi ofis ɗin babu wuta. To da haka gwamnati sai da suka wata family and friend suna ta zuba yan uwansu suna dukan ƙarshe, saboda wannan gwamnatin abokin mutuwa take nema.
Baka
Hajiya Zubaida, ki wa Allah ki wa Annabi, ki koma gurin ƴar uwarki Hajiya Hajara Wanka. Wannan mata kan Bauchi a kwamishinonin da aka yi, billahi azimu ba kamata. A ce kwamishina, a'a, ni fa international ɗan siyasa ne.
To kai dan baba, kai da kake jihar Kano, me ya ka sani, wace siyasa ka sani a cikin jihar Bauchi?
An gaya ma local ɗin ɗan siyasa ne ni, international ɗan siyasa ne ni. Duk inda ake ba gani ma a Gombe ba ne ana aikin ci gaba. Alhaji, shi ɗan kishin ƙasa ina ruwansa? Mu duk inda ka sani za mu shiga.
To me yasa ba za ku zo ku mara wa gwamnatin jihar Kano baya ba?
Ai a nuna da gwamnatin Kano ta yi abin arziki zan fito in yaba. Yanzu ba wani state ɗin na tafi ina zuwa, Bala Muhammad ɗan jam'iyyar APC ne, na yaba masa, na jinjina bisa wannan matar da ya ɗauko ya bata kwamishina.
Duk abubuwan arziki da take yi.
Ka gaba jikar Sir Ahmadu Tafawa Balewa ce, jikar Sardauna ce. To ka ɗauko wayannan mutanen ka gaya min a 'yan siyasar Najeriya suwa suka kwato mana 'yanci in ba danginsu ba. Da haka wannan matar kaga ta raba guragu, ga empowerment, ga abubuwa. Ki koma gurinta, Allah ya saka miki da alkhairi. Tsakanina da ita ba wata mu'amala, amma ina mata addu'a, Ubangiji Allah ya ji kan iyayenki, Allah Ubangiji ya faranta miki yanda kika faranta wa guragu da makafi da abubuwa na tallafi na kayan abinci. Allah ya miki albarka. Hajiya, ki koma gurin yar uwarki, aminiyarki, a ci gaba da harkokin arziki. Kwankwasiya tsimma ce da jini.